Babbar kotun tarayya mai lamba 5 da ke zamanta a birnin Abuja ta ci gaba da sauraron ƙarar da tsohon ministan muhalli Barista Muhammad Hassan Abdullahi ya shigar a gabanta, inda yake ƙalubalantar nasarar Janar Nuhu Ambazo mai ritaya a matsayin wanda ya samu nasarar lashe zaɓen fidda gwani da takarar gwamnan jihar Nasarawa da ke arewa ta tsakiyar Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar ta ADC. Shari'ar ta samo asali ne bayan kammala zaɓen fidda gwanin na jam'iyyar ADC reshen jihar Nasarawa bisa jagorancin tsohon ministan matasa da wasanni na Najeriya, Barista Solomon Dalung, wanda ayyana Manjo Janar Nuhu mai ritaya matsayin wanda ya nasara kan babban abokin hamayyarsa Barista Muhammad Hassan Abdullahi da ke kasancewa tsohon ministan muhallin Najeriya. Mafari kenan da tsohon ministan ya garzaya gaban kuliya mun ta sabo bisa zargin an tafka maguɗi. A don haka kotu ta ci gaba da sauraron ƙarar a yau Laraba 15 ga watan Yuli shekarar 2026. Kuma bayan doguwar muhawara da musayar yawu a tsakanin ɓangarorin biyu, kotun ta ɗage zaman zuwa ranar 24 ga watan nan na Yuli da muke ciki domin ci gaba da sauraron shari'ar. Bayan fitowa daga kotun, lauyan wanda ake ƙara, Barista Mike San, ya ce suna sa ran zaman kotun na ranar 24 ga watan zai ƙara fayyace makomar shari'ar yayin da suke ci gaba da jiran hukuncin kotu. Shi ma Barista Muhammad Adamu Wamba da ke a matsayin lauyan mai ƙara ya yi wa GTR Hausa ƙarin haske.
Abin da ya faru a Nasarawa State shine, out of the 13 local government da aka yi, Barista Solomon Dalung shine state returning officer wanda yake zama a Lafiya ya collation din result. Yawancin local government returning officer sun kawo result nasu. So an samu local government kaman guda huɗu. Akwai Karu Local Government. Ita Karu Local Government gurin ne da shi Barista Muhammad Hassan Abdullahi ya fito. Sai a gun collection, 'yan camp na General Ambazo suka kawo petition wai ba su yarda da abin da sakamakon da ya fito daga Toto ba. Sai kuma ainihin main local government nashi da ya samu over 10,000 vote. Kuma kasan 'yan Karun nan gaba ɗaya ba wanda ya taba fita ya yi gwamna daga gun, sun ba shi massive support nasu. Local government returning officer da ya zauna don report da muka samu, sai ya ga kaman abun ba zai favoring wanda shi yake so ba, sai ya tashi ya bar gun. Officials na INEC da sauran security agency suka tambaye shi a ina za ka yi, ce a za shi cajin wayan shi ne. An zo ina local government returning officer ya karɓi result, baya nan. Shine wa'annan ward returning officer da ADC ta appointing 11 wards na Karu Local Government, sai suka ce to tun da abun ya yi haka ba mu gan shi ba, mu nemi chairman namu na ADC mu yi shatan moto mu 11 na mu tai da result din Lafiya inda ake submitting. An yi, an yi, an yi. Solomon Dalung ya ce a ya ce ba su ne ya kamata su yi ba.
Hausawa dama na cewa ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.